تنفقوا من شيء فإن الله به عليم.
Ba za ku sami sakamakon kyakkyawan aiki ba, ko aikin nagarta ko aikin alkhairi, ba za ku samu sakamakonsa ba wanda ita ce aljanna, har sai kun ciyar, kun yi sadaka daga abin da kuke so na dukiyoyinku. Wato ya zama za ka ciyar da abu, za ka bayar saboda Allah, ba wai don ba ka so ba, ka rasa yadda za ka yi da shi. A'a, kana son abin amma ka fifita lahirarka ka bayar saboda Allah. To shine in kai wannan za ka samu kyakkyawan sakamako na ladan wannan aiki. Wa ma tunfiqu min shay'in, abinda duk kuka ciyar na wani abu, fa inna Allah bi alim, to Ubangiji masani ne da wannan, zai yi sakamako da shi.
كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة، قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين.
Nan wannan kuma ayar an ce ta sauka ne lokacin da Yahudawa suka zo suke dai maganganu ga shugaba sallallahu alaihi wasallam, suke cewa to wai ka ce kai kana riyawa akan addinin Annabi Ibrahim kake, amma gashi kuma shi Annabi Ibrahim baya cin naman raƙumi, baya shan nonon raƙumi, kai kuma kana ci. Saboda haka ya za a yi kai da'awar cewa kana kan addinin Annabi Ibrahim? To shine sai Ubangiji ya ba su amsa da cewa kullu da'ami kana hillan li bani Isra'ila, ai duk wani abinci da Allah ya halatta mana mu a shari'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to shi ma wato a shari'ar Annabi Ibrahimu halacci. Da jiya ne muke bayani ko cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shari'arsa akwai dacewa da shari'ar Annabi Ibrahim. To ce duk abin da yake Allah ya halatta mana na ci, to a shari'ar Annabi Ibrahim ma Allah ya halatta shi. Halal ne libani Isra'ila, ga ‘'ya'yayen Isra'ilu. Isra'ilu shine Annabi Yaqub. Ce illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi, sai dai abin da shi Annabi Yaqub ya haramta wa kansa shine raƙumi. Wato nan Ubangiji sai ya ɗauko masu tushen maganan ma, zancen cewa Annabi Ibrahim da suke cewa baya cin naman raƙumi shi haramun ne a kansa, an haramta a shari'arsa, sai Allah ya nuna musu ba haka ba ne. Kwata-kwata Annabi Ibrahim ba shi ne zancen raƙumi yake ta'allake da shi ba. A wanda yake maganar raƙumi suka ce shi ne Annabi Yaƙubu, wato jikan Annabi Ibrahim ɗin, domin Annabi Yaƙubu ai ɗan Annabi Ishaƙu ne, Annabi Ishaƙu ɗan Annabi Ibrahim. To jikan Annabi Ibrahim shine Annabi Yaƙubu, wanda shine kamar da kullum muke ta faɗa shine kakan duk Yahudawa. Hatta kalmar Isra'ila ɗin ai sunansa kenan, Isra'ilu, shi Yaƙubu ma'anarta Isra'ilu. Da inda ka ji an ce Isra'ilu to Yaƙubu kenan. In an ce bani Isra'ila, ‘'ya'yan Isra'ilu, ma'ana ‘'ya'yan Yaƙubu. Shi sa a nan sai Allah ya amfani da ita lafazin Isra'ila, aka ce illa ma harama Isra'ilu ala nafsi, sai abin da Isra'ila ya haramta wa kansa. Waye Isra'ila? Annabi Yaqub. Shi kuma an ce wani rashin lafiya ne ya same shi da ake ce masa irƙun nasa, sunan rashin lafiyar. To da wannan rashin lafiya ya same shi sai ya alwashi cewa in dai Allah ya ba shi lafiya to ba zai kuma cin naman raƙumi, ya haramta wa kansa cin naman raƙumi. Kuma Allah ya ba shi lafiya. To kaga dama naziri ay yufuna bin naziri, ko wanda bayan Allah wanda suka yi alwashi cikawa suke. Ya ce ga rashin lafiya, ya alwashin cewa in Allah ya warkar da shi to ya kuma daina cin naman raƙumi. To saboda haka sai uban yake faɗa zancen naman raƙumi da kuke cewa manzon Allah ya ce shi yana bin addinin Annabi Ibrahim kuma yana cin naman raƙumi. Annabi Ibrahim bai haramta wa kansa cin raƙumi ba. Ɗansa Annabi Ishaqu shi ma bai haramta wa kansa ba. Waye ya haramta wa kansa? Ya annabi Yaqubu. Kuma shi ma ba Allah ne ya ce daina ci ba, shi ya yi alwashin in ya samu lafiya ya daina ci. Saboda haka ina zancen ku haɗa Annabi Ibrahim da zancen raƙumi? Sai bayan wucewar Annabi Ibrahim sannan ma zancen daina cin raƙumi a jikokinsa ta taso. Min qabli an tunazzala taura, wanda wannan kuma abin tun ma ba a saukar da attaura ba ya faru. Ku kuma da kuke zancen attaura, shari'ar ku ta Annabi Musa, attaura ai sai bayan shekaru aru-aru da wucewa Annabi Yaqubu sannan Annabi Musa ya zo. Da Annabi Musa ya zo aka ba shi attaura. To ina zancen ku ce haramcin cin naman raƙumi yana cikin attaura, wanda sanda aka yi maganar shi Annabi Musa, wato kakan kakansa ba ba a haifa ba, wanda shi za a ba wa attaura, sanda Annabi Yaqub ya ce ya daina cin naman raƙumi. To kuma yanzu ku zo ku zancen cewa gashi a littafin ku an ce ba a cin naman raƙumi, shi sanda kafin ma attaurar ta zo ya zamaninsa ya wuce shi Annabi Yaqubu. Saboda haka lokacin Annabi Ibrahim, lokacin Annabi Ishaku, lokacin Annabi Yaqub, waɗannan duk naman raƙumi da nonon raƙumi ba haramun ba ne. Bare su ce manzo Allah ya ci naman raƙumi ya saba wa addinin Annabi Ibrahim. Wal fatu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin. Ubangiji kuma ake musu abin nan da ake cewa maganin ƙarya halara. Aka ce to in gaske kuke cewa a attaurar aka faɗa Annabi Ibrahim baya cin raƙumi, to ku kawo attaura a buɗe a karanta, ku nuna inda a cikin attaura aka faɗi wannan maganar, ku karanta ta in kuntum sadiqina, in magaskata ne ku a cikin wannan abu da'awa ta ku. To da Ubangiji ya yi musu wannan kulan sai suka kasa cewa cas ga attaura a hannunsu, amma suka kasa fitowa da ita, sai suka yi kus, ba su iya ɗauko attaura sun kawo ta an buɗa an ga sun nuna ga inda aka ce Annabi Ibrahim baya cin raƙumi ba. Ulfatu na faman iftara
فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون.
Wanda duk ya ƙirƙiri ƙarya a bisa Ubangiji bayan bayyana hujja cewa wannan haramtawa daga zamanin Annabi Yaqubu ne ba a bisa zamanin Annabi Ibrahim ba, to waɗannan su ne azzalimai masu ƙetare iyaka, wato ƙetare gaskiya su faɗa inda barna take.
قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
To ce ne Allah ya gaskata wato a cikin duk wannan abin da ya ba da labari. Ya ce fattabi'u millata Ibrahim, to saboda haka ku bi tafarkin Annabi Ibrahim wanda ni nake a kai. Shi manzon Allah shine akan tafarkin Annabi Ibrahim, ba su wa'annan Yahudawan na zamaninsa ba. Ya ce hanifan, wanda yake addinin totar mai ratsewa ga barin kowane addini in ba musulunci ba. Wa ma kana minal mushrikin, Annabi Ibrahim bai kasance daga cikin masu shirka ba.
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين.
Oh, nan kuma an bar wannan, an ajiye wannan maganar, an kuma dawowa dai wata dai maganar ta su dai Yahudin. Wato zaman da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya yi da su a Madina, kullum yau daga yau ka ji sun bullo da wannan lalatar, gobe ka yanzu an gama zancen sun ce ai ba ma da'awar zancen Annabi Ibrahim ma ba haka ba ne, gashi yashi yana cin nama raƙumi, Annabi Ibrahim ba ce. Allah ya ba su amsa. To kuma sai suka dawo, to ai alƙiblar mu ta fita ku daɗewa, wai Baitul Maqdisi ai ita ce tushen alƙibla. Ba yanzu an ce ya daina kallon Baitul Maqdisi ya dawo kallon Ka'aba ba, suka ce to ai tasin da ita ce farko, ta fi daɗewa akan Ka'aba. To shi ma sai Allah ya ƙaryata su. Yanda suke cewa Baitul Maqdis ita ce farko, sai wani ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nas, haƙiƙa farkon ɗaki da aka sanya shi mabauta ga mutanen duniya a doron ƙasa, lallabi bi Bakata, wannan da yake a birnin Makka. Allah ya ce shi aka fara.
Ajiye wa mutane a matsayin mabauta a duk doron ƙasa, tunda Allah ya shimfiɗe ƙasa marar da ba da zalika da haha, to Allah bai ajiye gurin bauta ba kafin Ka'aba. Domin akwai masanan da suke faɗa ma da Allah zai shimfiɗe ƙasa nan Makka ita ce cibiya, daga nan Allah ya shimfiɗa ƙasar. Wannan ruwa da aka ce ya ta kunzun kunzun har wata wato dunkule ya bayyana a saman ruwan, shine wato tushen ƙasa. Daga nan kuma Allah ya faɗaɗa ta, ta riƙa faɗi. To an ce shine wannan dunkulen na farko shine Makka. Daga nan kuma ƙasar, daga nan Allah ya riƙa shimfiɗa ta, larda ba da zalika da ya shimfiɗe ta akan ruwa. Saboda haka ba ma wai gurin bauta ba, a'a, ina ne farkon ɗigon cibiyar doron ƙasa? Ka'aba. Daga nan Allah ya shimfiɗe ƙasa. To kuma sannan a zo ina ne Allah ya fara sawa gurin bauta inda za a riƙa bauta masa a kalla kamar ta zama alƙibla? Shine ɗakin Allah wannan dai da ke Makka. Saboda an ce tun ma ba a halicci Annabi Adamu ba, Ubangiji ya umarci mala'iku suka zo doron duniya suka gina Ka'aba. Saboda haka shi ko Baitul Maqdis Annabi Adamu ne ya gina shi, amma ita Ka'aba mala'iku, ginin farko na mala'iku ne. Zamanin zamanai duk ba a halicci Annabi Adamu ba, ana nan ana nan ana nan kuma har ya zama kuma sanda mala'ikun za su an ba su direction ga yadda za su inda suke bauta a sama, Ka'abarsu ko kuma a ce alƙiblarsu ta sama ita ce Burahu. To wannan Burahu an ce shaf ɗinsu ɗaya da Ka'aba. Yadda muke ganin Ka'aba ɗin nan, ai za ka ganta ga fokwana, amma daga gefe kuma ga wani shan fanya, abin nan shan garma ko ɗan ƙaramin gini wanda bai kai wancan ba. To da a haka Ka'aba take, nan ya kwana, nan ya kwana, nan ya kwana, can kuma sai ya shan garma daga ɗaya gefen. To wannan shine sigar yanda Burahu yake a sama ta bakwai, wanda nan ce alƙiblar su kuma mala'iku, wanda a hadisin Isra'i aka gaya mana cewa nan ne Baitul Ma'amuri. Kullum mala'ika 70,000 zai shiga, in suka shiga sun gama kenan, ba ran da za su kuma komowa. Gabanin wannan ranar ba su taɓa shiga ba. In suka shiga suka yi ibada su ta wannan ranar, to sun gama, sai kuma wasu. Kullum a haka ake. To wannan ɗaki Burahu wanda ake ce masa Baitul Ma'mur, to shine Ubangiji ya umarci mala'iku su ɗauko saitinsa daga sama inda yake su dire shi a nan doron duniya. Saboda haka mala yake cewa da za a ce a zuro Baitul Ma'mur, shi wannan Burahu, straight ya taho a miƙe, to kan Ka'aba zai sauko, saboda shi ne yake muƙabilinsa, shi yana ƙasa, wancan yana sama. Saboda haka mabautar farko shine wannan ɗaki na Ka'aba, wanda mala'iku da suke ibada a sama su aka sa suka ɗauko dimension ɗin, suka ɗauko suka zo suka ajiye shi a nan. Shine bayan zamani kuma da Allah ya nufi halitta Annabi Adamu, aka halicce shi. Bayan an halicce shi, abin da ya faru ya faru, aka ce ya sauko duniya. To da ya sauko, wannan gurbi na inda ginin mala'iku yake, sai aka ce ya zo ya kuma tada ginin, inda ginin ya ɗau zamani tun ba a halicce shi ba yake. To shine ya zo ya sake jaddada, ya bi wannan wato foundation, wannan harsashi, ya tada nasa. Shi ma Annabi Ibrahimu da suka zo shi da annabi ɗansa Annabi Ismailu, to wannan gurbin ne wanda shi ma yanzu da Adam ya yi tsawon shamanin zamanai, an zo an yi dufa na an yi kaza an yi kaza, yanzu ya zama babu ɗakin. To shi ne aka Ubangiji ya umarni Annabi Ibrahim ya taho ya zo wannan gurin dai da ya zo Allah ya masa isharar ga inda gurin yake, ya lalubo ya tono ga inda foundation ɗin yake, ga dutsen, ga harsashin ginin na asali, ya ɗora daga nan. To shine Ubangiji yake faɗa, farkon ɗaki na bauta shine Ka'aba. Annabi Adamu bayan ya sauko ya jaddada ginin Ka'aba a kan wancan tushen inda mala'iku suka gina, to shine bayan ya shekara 40 a doron ƙasar, ya shekara 40 kai da gama ginin Ka'aba, sai Ubangiji ya ce to kuma ya je Falasɗin, nan ma ya je ya gina wani masallacin. To shine ya je ya gina wannan Almasjid al-Aqsa, masallacin Qudus. Saboda haka ina suka samu su ce wato alƙiblarsu ta fi tamu daɗewa? Mu tamu Annabi Adamu tun ba a halice shi ba aka tsaye da ita. Su kuma tasu sai bayan Annabi Adamu ya gina Ka'aba da shekara 40 sannan ya je ya gina waccan. Na ce mubarakan ko halin kasancewa sama mai albarka, wa hudan lil alamina, kuma shiriya ga talikai, saboda shine alƙiblarsu. Fiye ayatun bayyinatun, a cikin wannan ɗaki na Ka'aba akwai ayoyi mabayyana. Daga cikin ayoyin maqam Ibrahim, wannan abin nan dutse da Annabi Ibrahim alayhi salam ya tsaya a kansa yayin ginin Ka'aba har ƙafafuwansa suka fidda gurbi. Dutse ne shi ma da Allah ya ba shi shi na wato mu'ujiza, saboda da ya zo an fara kasan al'adar gini ba ana faro shi ne daga foundation ba, to kana ɗagawa kana ɗagawa har za ka zo inda kuma ya sha kanka, wataƙila kafin ma ka wuce tsawon ƙirjinka za ka fara buƙatar kuma sai ka taka wani abu. To shine wannan dutse shi Annabi Ibrahim ya riƙa takawa, Annabi Ismailu yana miƙo masa dutsen da kamar bulo yana ɗorawa, kuma sai ya zama kamar wani automatic abin nan scaffold. In ya hau ya tsaya a kai, to kaga ba ga inda za ka ɗora bulo nan ba, to in ka tafi can gaba, maimakon ya tafi ya je can ya kuma samun wani ya taka wannan ɗin da yake kai, Annabi Ismailu yana miƙo masa dutse yana ɗorawa, shine kamar bulo, yana matsawa, dutsen yana matsawa da shi, automatic yana tafiya da shi, yana har ya kai ƙarshen katanga. In zai sha kwana, dutse ya kuma shan kwana da shi. Kuma idan yana ya ɗaga yana ɗora ginin, yana gini shi ba, kaga idan za a miƙo gini ya yi tsawo, shi kuma mai Ismailu zai taka ya miƙo masa wannan dutsen, shine zai yi shu ya yiwo ƙasa, sai ya zo daidai saitin Ismailu inda kawai karɓa zai, sai ya karɓa. Da ya karɓa, dutsen na mu'ujiza ne, zai ɗaga da shi ya kai shi saitin inda yanzu nan zai buƙaci ɗorawa, sai ya ɗora. Yana yin gaba, dutse yana gaba da shi, Ismail yana miƙo masa, da an zo miƙowa sai shu ya yi ƙasa, sai ya karɓa ya ɗora. In ya ɗora ya kuma yau shu ya yi ƙasa, ya karɓa ya kuma sama da shi ya ɗora. A haka ya riƙa tafiya yana kewayawa da shi, shi wannan dutse na maƙamin Ibrahim. Kuma sai Ubangiji ya fidda wata mu'jiza cewa inda ya taka ɗin sai ya loɓa, don ya zama wani asari na albarka tun daga zamanin Annabi Ibrahim, dubunnan shekaru, ga shi har yanzu dutsen yana nan. Yau in ka je harami za ka leƙa cikin wannan gilas ɗin da aka kare shi ka hango ga dutsen. Na.
To aka rama kallah, yanzu ana leƙa ku a ga wannan tafin kafa?
In ka leƙa za ka leƙa inda ya yi zurfi ya loɓa ciki. Eh, ƙwarai. Ciman da halahu kana amina, wanda duk Ya shiga cikin wannan ɗaki, ya shiga wannan masallaci na harami, to ya zamo amintacce, ba za a bujiro gare shi saboda a kashe shi ko a zalunce shi ba. Ko da shi ne ɗakin da aka ce hatta lokacin jahiliya, saboda amana da Allah ya ajiye a ɗakin, mutum zai ga wanda ya kashe babansa in a cikin ɗakin ne sai dai ya wuce ya wuce, saboda alfarmar ɗakin nan gurin ba a kisan kai, Allah ya sa amana a ciki. Walillahi ala nas. Na. Ubangiji ya wajabtawa mutane wato nufatar ɗakin Allah mai girma, wato shine wannan da ya Ka'aba ɗin. Amma suwa Allah ya wajabtawa? Ce man istata'a ilayhi sabila, waɗanda ko wanda ya sami ikon tafarki zuwa ɗakin. Kuma da aka fassara a hadisi cewa menene iko, aka ce azzaduwar rahila a cikin hadisin Hakim ne cewa tafarkin ya yake samun ikon tafarki, aka ce zama mutum ya samu guziri kuma ya samu rahila, abin hawa, yana da taguwarsa ko raƙuminsa da zai kai shi. To in dai ka samu wannan, kana da guziri, abinda za ka ɗan samu, abinda za ka ci a hanya, kana da abinda za ka hau, suka ce to wajabcin haji ya kama mutum. Wasu malamai ma suka yi shari cewa shi ta rahilan nan ga mutumin da ba zai iya zuwa a ƙasa ba ne. Ce amma idan mutum zai iya takawa har zuwa can a sawunsa, to shi ma wajabci ya hau kansa. In yana da istida'a, ƙirar da Allah ya masa, zai iya zuwa daga garin da yake. Da mutanen ƙasa, mutanen ƙasa, da mutanen da ai duk yan tafiye-tafiyen su wasu duk akan sawu suke. Yanzu ne duk mun zauna, yanayin abincin mu ya canja, yanayin rayuwar ta canja. In daga nan zuwa ya kasa za ka aiki yaro ƙofar Nasarawa, sai ka ba shi kuɗin a daidaita sahu wani. Da kuwa in daga nan don zuwa Wudil buƙata ta kama ka, za ka Wudil kawai, sawun takalmin ka za ka sa ka ɗau hanya. Ba wai wani dogon zamani ba, duk ga kunan kwai kun san irin wancan lokutan. Duk ɗan shekara 80 ya riski wannan abin da nake faɗa. Dan yanzu dan za ka Wudil ba ka da buƙatar sai ka hau doki ma ko jaki. Akwai wanda in dai ba ka da ikon hawa da dokin, a ƙasawunka za ka je yanzu Wudil ka dawo. Kwanan da mun je sauka ta wata islamiyya, na haɗu da wani dattijo a nan Rogo, sai yake ban labari, ce da duk shekara in za su taho maukibi, za su taho daga Rogo, ayarinsu mutanen Rogo da halara a ƙafa, ya ce sai sun zo wannan, ya sunan garin nan ne inda jirgin ƙasa yake nan hanyar Kiru ɗin nan, wani gari ne kaga sunan ƙauyen ya faɗi mu? Eh?
Gora ko Yako?
A wallahi kaga sunan gurin ya faɗo mun gashi ina eh? A'a.
A mun da kuma.
Ba mun daɗe ba. Nan dai duk wannan area ai ka san akwai jirgin ƙasa da aka yi a da. Ce min to tun daga can za su taho da ayarinsu gaba ɗaya na halararsu ta Rogo, a ƙasa za su zo, sai sun zo, kaga Allah ya riƙe mun sunan ya ƙi faɗuwa, sai sun zo nan za su haɗu da mutanen shi Malam Aliyu Sakarma da 'yan da'irarsa, su hau jirgin ƙasa su taho. Amma a ƙasan nan za su taho daga Rogo su zo har Getso, eh?
Ku zo Garo.
Yako za su taho su haɗu da mutanen Getso su taho a ƙasa fa da halara. Ce duk shekara za su taho maukibi, da haka suke, sai sun zo Yako za su haɗu da mutanen Sakarma, sannan a hau jirgin ƙasa a taho. Wani dattijo duk ba a wata biyu ba da yake ba ni wannan labarin. To yanzu yaran yanzu ai sai su ji kamar ma tatsuniya kake, ka ce daga Rogo ka taho har Yako a ƙasa. To saboda haka malamai suka faɗi cewa wanda daga garin Makkan zuwa garinsu yana da ikon ya taka a ƙasa zai iya, to shi ma wajabci ya hau kansa. Ba zancen sai duk da hadisi an ce Abin hawa da guziri, to kawai shi wannan in dai yana da lafiyar da ya san zai iya zuwa Maka a ƙas, to yana da guziri, to wajabci ya hau kansa. To illa mu yanzu a wannan zamanin, to wataƙila fassarar da za a yi wa hadisin dole kuma sai an kalli, malamai sun kalli ya yanayin wannan zamanin namu. Wataƙila sabilin ba za ka iya fassara shi a yanzu da cewa in kana da raƙumi shi ke na hajji ta waje ba kana da raƙumi da za ka hau ko kana da doki a ce wajabcin hajji ta kama ka. Saboda a yanzu kuma akwai wasu abubuwa wanda su ne sabilu ɗin. Yanzu a ce kana da fasfot, ka samu biza, kana da kuɗin ma biyan kujerar tukun kafin ma zancen fasfot, a ce kana da kuɗin kujera. Yanzu ga shi abin ya tafi wajen miliyan 10 ake faɗa.
Miliyan 10.
Eh, wajen miliyan 10 ake faɗa yanzu. To kaga saboda haka wancan sabilu ɗin da aka fassara cewa kana da ɗan raƙuminka da ɗan guzirinka, na akwai mu a Malikiya ma akwai malaman da suka ce shi guziri mutuƙar kana da na zuwa to ta waje ba kanka, ko ba ka da na dawowa. Da ai rayuwar ba irin ta wannan zamanin ba ce.
Lallai kam.
Yanzu da akwai wani sai an maka biza ko a ce gashi kana da takardar izinin zama a garin ko waye, duk da akwai wannan. Yanzu ko za ka je ka ce ka koma ɗaki, ka koma maka da zama ne, ba sai sun yadda ba.
Sai sun yadda.
Sai an baka takardar shi da zama. To saboda haka sabilu a yanzu a wannan zamanin sai an kalli wani abubuwa zamanin yanzu ya hukunta na shine sabilu. Kana da kuɗin kujera, ka samu fasfot, ka samu biza, ka samu, to wannan duk istidadatu in kana da su, to shikenan wajabci ya hau kanka. Amma yanzu dan kana da raƙumi, kana da yan kuɗinka naira 500,000, ka ce ta ishe ka cin abinci a hanya, ina za a ce hajji ta waje ba a kanka? Amincin hanyar ma yanzu yana ina? Amincin ma hanyar da a yanzu iyayenmu wasu sun je a mota. Ina jin ranar na faɗa a nan, zuwan Malam Maulana Amir Jeshi, hajjinsa ta farko ai a mota ya tafi, lokacin Sarkin Kano Alhaji Abdullahi Bayero, sannan Sarkin Kano Sunusi na ɗaya, sannan yana Ciroma, tare suka tafi. Shi Ciroma ya tafi a jirgi, shi ko malam ya tafi a mota, suka je suka haɗe a can. Amma yanzu wannan yanayin kusan za ka ce babu shi. Amincin hanyar ka ce a ɗau hanya a mota yanzu daga nan a tafi Maka, abin sai dai kuma Allah ya dawo mana da amana. Ai da 'yan shekarun baya ma da kujera ta tsada daga nan ba ana yi ba, sati 2 ne masu tafiya a motar. Duk nan ina jin ba shekara 20 baya da daga nan Kano mutane suna ayari a tafi a mota. Amma yanzu yanayin amincin hanya ba zai yiwu ba.
Ta saman ma.
Eh?
Ta saman ma.
Eh.
In ka tashi daga nan, baka isa ka bi ta Sudan.
Eh. Eh, saboda wannan matsalar ta Sudan. Gaskiya ne. Eh, dokta ne ke cewa ai yanzu ba ƙasa ba, saman ba, yanzu rashin amincin ya kai har hanyar sama saboda wannan matsalar ta Sudan, yanzu sai an kewaye Sudan. Eh. Allah ka maganta mana. To man kafara, wanda duk ya kafirce da Allah ko kuma a'a ya kafirce da abin da ya wajabta masa, Allah ya wajabta na aikin hajjin nan, wa inna Allah ganiyun anil alamin. Haƙiƙa Allah mawadaci ne ga biran talikai, mutane da aljanu da mala'ikun ma gaba ɗaya. Duk bautar da suke yi ba Allah ba wani amfana yake da ita ba. Mu da muke bautar mu ne masu amfana, ba buƙatar bautar ta mu yake ba.
قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون.
Ce ne ya kuma abota littafi, dan me kuke kafircewa da ayoyin Allah na Alƙur'ani bayan Ubangiji mai gani ne da bisa abin da kuke aikatawa, zai kuma zai muku sakamako a kai.
قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون.
Ce ne ya kuma abota littafi, don me kuke juyar da wanda suka ba da gaskiya wato gabaran tafarkin Ubangiji, ma'ana gabaran addininsa, shine ƙaryatawarku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuke yi da kuma ɓoye kamanninsa, kuna neman wannan tafarki a karkace wato gabaran gaskiya. Don me kuke yin haka? Wa antum shuhada, alhali ku kun san cewa addinin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine addini yardajje daga Ubangiji kamar da ya zo a cikin littattafan ku. To don me kuke yin haka? Wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun. To ku sani fa Ubangiji ba marafkani ba ne gabaran abin da kuke aikatawa na kafircin nan da ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A kawai ba wai rafkana wai ba kuke ta warshe gare wallanku, kuke shargallanku, kuke sheganta ku iri iri. A'a, Ubangiji jinkiri ya muku har zuwa lokacin da ya ɗiba da zai muku sakayya ɗin, zai muku sakamako.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين.
Wannan kuma shi ma an ce dai zancen dai Yahudin ne. Wato wataran wani a cikin Yahudawan ya zo hucewa sai ga sahabbai 'yan asalin Madina da ake ce masa Ansaru, su ne 'yan ƙabila Ausu da Khazraju. Sai gansu suna zaune ana tattaunawa, kansu ya haɗu, babu wani abu irin na da. Sai tuno ci a ci mutanen nan ne fa da suke yaƙi suke kashe junansu kafin zuwan musulunci, saboda ai da kullum cikin yaƙi suke mutan Madina, kuma asalinsu jikokin mutum ɗaya ne, jikokin Almaru ne, amma ya zama gaba ta shiga, duk ɗan ɓangaren Ausu yana gaba da ɓangaren Hazaraju. Yau su a fece filin daga, a ta yi, a ta yi, in wutar ta lafa da wani abu ya koma faruwa, abin ya koma motsawa tsawon shekaru haka suke banda kashe. Kuma a gari guda suna zaune a cikin garin Madina, irin da yanzu munan da ake za ga 'yan gari guda amma ga faɗan 'yan unguwa kaza da 'yan unguwa kaza ko, to su kuma ƙabila ba unguwa ba, wannan ba Ausi ne, wannan ba Khazraji, suna zaune a gari guda amma kullum cikin bala'i. To Allah ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya zama tushen haɗe kan Ausu da Khazraj. Har Ubangiji da kansa, saboda ya san irin balahirar da take tsakanin Ausu da Khazraj, sai da yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama magana, ina cewa Allah ne fa ya haɗa maka kansu. In dan ta kai ne da za ka ciyar da duk abin da yake doron ƙasa ba za ka iya haɗa kansu ba, saboda Allah ya san wata irin balahirar gaba suke a junansu. Allah yake cewa Allah baina qulubihim, ce shi Allah shi ya haɗa tsakanin zukatan. Yanzu ga sun zamo fes asbatun bi ni'mati ihwani. To wannan abun shi ba Yahudu su dama kullum ai ba sa so su ga musulmi lafiya, suna zaune lafiya. To yazo ga yau ga masu faɗan nan suna zaune a tare ma ake, kai ka ce ba a taɓa wani abu ba, nan ko iyayensu sun karkashe junansu. To shine da wannan abu ya ɓata masa rai, sai ya koma sai ya samu wani yaransa, shi wannan bai Yahuda, sai ce kaga mutanen can, ya ce ɗan je ka biyo ta gurin, ya ce ka ɗan tuna musu wai ɗan rigingimin nan na baya kwa, oh, wane kai da yau, wane kai kuma kai da wane kuke zaune shekara 5 fa nan ko shekara kaza nan ba kwa iya haɗa inuwa, ba ƙanin ubanka ne ya kashe ƙanin uban wannan ba, ko ba wanan ka ne ya kashe wanan wane ba. Duk ya fara tuttuno musu su wane kuma kai yau kai ne da wane a zaune, shi ya kashe wananka, kai kuma yi wane shi ya kashe wananka. Kuma ya riƙa tuttuno musu da wannan abubuwan. Musamman akwai wata rana wacce aka ce ta ƙazanta a tsakaninsu, yau mu bu'ath. A wannan yaƙi na bu'asa an ce kusan yana cikin ranaku ƙazamai a faɗa tsakanin Ausu da Khazraj. Sai ya riƙa karanto waƙoƙi Na faɗan da aka yi na wannan ranar. Ya rero wannan ƙasidar wanda Ausu suke wa Hazaraji zambo, ya rero wannan wace Hazaraji suke wa zambo, tunda a junansu sanda suna faɗan kowa yana wa kowa zambo. To ai yana fara wannan, shi wannan yaron Bayahudin, dama uban gidansa ne Bayahudin, ya ce je ka can ga aikin da za ka yi. Yana fara wannan ba shi kenan ba, sai tsimi ya riƙa motsawa. Sai kawai asilaha silaha asilaha silaha, kowa yana ina takobi na, ina takobi na. Da suna zaune ana zaune ana dafa an zaman lafiya, kawai sai ka ji ana ina takobi na, wannan yana ni ma ina takobi na. Ba sai aka fara kai duka ba, sai aka kayaya kayaya nan da nan. Sai mala'ika Jibril ya zo ya ce ya Rasulullahi, ga fa halin da ake ciki, ga can mutanen Madina da ka zo ka ɗinke ɓarakan nan, ga Yahudi can sun zo sun dawo musu da ita sabuwa ɗanya. An fita waje daga inda ake zaune ake hira, an fita wajen gari, an ce a fita fili, kowa yana a nemo, kowa yana ina takobi na, wannan to kowa an motso masa tsohon abin da an fita, an ce kowa ya ja daga, ko ku ware mu ma mu ware, an yi sahu, sai ga shugaba ya zo sallallahu alaihi wasallam. To shine shugaba sallallahu alaihi wasallama yana ƙarasowa, an yi sahu za a fara gwabzawa, ya riƙa ya ma'asharar musulmina, shugaba yana cewa ya jama'ar musulmi, atad'una bid'awal jahiliyyati wa ana baina azhurikum. Ce yanzu kuma abin da za ku koma kenan, da'awar jahiliya ga ni a ran da raina a cikin ku, kuma ku koma wannan abu. To shine fa ce bayan Allah ya girmama ku da musulunci, duk wani abu na hayaniyar jahiliya Allah ya yanke ta gaburanku. Shine sai na Jabiru dan Abdullahi al-Ansari yake faɗa, tunda su ma da ai wato mutanen Ansarun ne, yake cewa shi tunda yake bai taɓa ganin rana mafi shu'umi kuma mafi sa farin ciki irin wannan ranar ba. Yace mafi shu'umi shine a cikin ɗan mintuna sai ga guri zai hargitse, har an fita wajen gari, kowa ya yi sahu, kowa an motso masa da tsohuwar gaba. Yace amma manzon Allah yana zuwa sallallahu alaihi wasallama yana yi musu wannan fada, sai gashi kuma an zo an haɗe ana runguma juna ana cewa ai dama shedan ne, shedan ne, kuma shikenan kowa ya ajiye makaminsa. A ce ɗan kyaftawa ido da bisu yanzu nan za a fara jini tsar, amma zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma komai ya lebur. Yace to wannan rana ta haɗa abu biyu, ta haɗa shu'umi shine motso sharrin nan, ta haɗa abun farin ciki shine cewa manzon Allah bai bari kan a kyasta wutar a shanar wutar sai ga manzon Allah, shikenan magana ta ƙari. To shine Ubangiji yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, in tuɗi'u fariqan minal ladina utul kitaba, an fa kuka yi dakata wasu jama'a daga wanda aka ba su littafi, Yahuda wannan, in za ku riƙa biya ta tasu, yardukum ba'da imanikum kafirin. Ubangiji ce in kuka dakata Yahudin nan sai sun mayar da ku kafirai, bayan da kun zama muminai to sai sun yi rabas da ku. In dai za ku daka da abin da Yahudu za su zo su ɗora ku akai ku hau, to za su fa su mai da ku baya.
وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم.
Ce kai fa takfuruna, ya ce yanzu ta ƙaƙa za ku kafirce, kamar istifami ne na ta'ajibi, ana ya isa abin mamaki, kuma kuna muminai komai ya koma lebur, kun zama ƴan uwan juna, kuma yanzu daga baya kuma komawa gidan jiya, ta ƙaƙa za ku kafirce. Wa antum tutla alaikum ayatullahi, bayan gashi ana karanta ayoyin Allah a tare da ku. Da can da kuke ta wannan zage-zagen da kashe-kashen, ai sannan Qur'ani bai sauka a gare ku ba, amma yanzu ga Qur'ani na sauka a cikin garinku, kuma sannan ku koma a gidan jiya. Wa fikum rasulu, kuma bayan saukar ayoyin Qur'anin ga manzon Allah a cikin ku, yana garin, yana tare da ku, kuma a ce kun koma wancan abin na jiya. Cewa man ya atasim billahi, to wanda duk ya riƙo da addinin Allah, faqad hudiya ila siratin mustaqim, to wannan an shirye shi zuwa tafarki madaidaici.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم
Allahumma alif baina qulubina wa aslih zata bainana. Allah ka haɗe kawo kanmu, ka haɗe kawo kan al'ummar musulmi irin yadda ka haɗe tsakanin Ausu da Hazrajin nan har ma shugaba sallallahu alaihi wasallam. Yace ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, ittaqullaha haqqa tuqatihi, ku ji tsoron Allah maƙurar jin tsoronsa, haƙiƙanin jin tsoronsa. To shine aka ce ya ne za a ji tsoronsa, haƙiƙa jin tsoronsa? Aka ce ai tabbansa ba za a saba ba, kullum ya zama sai dai biyayya, ba a ce ga ya ce kar a kaza to ba za a yi ratsi ba, ai ta gode masa ba za a butulce masa ba, ai ta ambatansa ba za a manta da shi ba. To sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, to wa zai iya wannan? Ai abin nan dan adam, yan adam muke, yau wata lan ai daidai, gobe a dan bata, jibi ai kaza, jibi, amma a ce ga wanda titir cikin biyayya yake ba saƙo, cikir titin godiyar Allah ki babu butulci, titir cikin ambatan Allah yake. Ce ya Rasulullah, wa zai iya wannan? So shine aka ce sai aka shafe ta da faɗin Allah fattaqullaha masada'tum, tunda ba za ku iya haƙiƙanin muƙurar jin tsoron Allah ba, to ku yi gwargwadon ikon. Wasu kuma suka ce a ba shafe ta aka yi ba, ita wannan fattaqullaha masada'tum bayanin waccan ta yi. Me ake nufi da haƙƙa tuƙatihi? Ana nufin gwargwadon iya ikonka, abin da Allah shi ya san iya limit ɗin iya abin da ya baka kenan, to ka yi iya wannan. Ba ana nufin saboda ai imanin da tsoron ta ƙawar lahi ɗin mataki-mataki ce, wani ga iya inda zai iya, wani kuwa tuni. Yanzu mu muna yan karabitin nan, ƙoƙarinka ya za ka yi kar a aikace ga wani aiki na haram ka je ka yi shi. To in Allah ya taimake ka ya tsare ka baka iya wannan ba, to an ci riba. Ran da kuma ta suɓuce an ɗan saki layin, a za a yi istighfari a tafi. Ana nan ana nan can sai ka ga abin ya kuma ɗan suɓuce maka. Da hakan dai, amma dai kar a sakarwa shaiɗan ɗin linzami. To amma akwai waɗanda su sun wuce wannan matakalar. Akwai wanda ba wai da gaba ba, a zuci ma sun sa wa kansu linzamin ba za su saɓa Allah a zuci ba. Ma'ana si zancen zucin saɓo ma Allah ya sa sun tsallake wannan matattakalar. Akwai wani abu da sufaye suke ce masa zammul hawaɗiri. Bayan ka yi wa gaɓuɓuwan naka linzami gabaran ba za su ka sake su su faɗa inda Allah ya haramta ba, to hatta zancen zuciyarka shi ma ka fara sa masa linzami. Kar kana zaune nan ba wai saɓan kake ba, amma tunaninka na ina ma a ce ka samu kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. To wannan zancen zucin yanzu akwai wanda bayan da har zancen zuci ma sun sa wa kansu karkiya, ba za su yarda zuciyarsu ta zancen zucin saɓo ba. To saboda haka matattakala gwargwadon ikonka, kana nan kana matsawa gaba, kana matsawa gaba, har sai Allah ya kai ka inda zai kai ka a matsayin takawa din. Allah ya sa mu dace. To wala tamutunna illa wa antum muslimuna, kada ku yarda ku mutu face sai kuna musulmi, ma'ana kuna masu kaɗaita Allah.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Ban ya ce ku yi riƙo da igiyar Allah, ma'ana addinin Allah gaba ɗayanku, kada ku rarraba bayan kun riga kun shiga musulunci, kuma yanzu ku zo wani ba Yahudi ya zo yana zuga ku, wannan su ne Ausu, wannan su ne Hazaraju, kuma a dawo da bara bana. To uban ya ce kada ku rarraba bayan kun riga kun shiga musulunci. Kuma wannan wato umarni Bai tsaya kan iya ƙabila Ausu da Khazraj ba, har mu ma. Allah ka ba mu ikon gyatta abin da yake tsakaninmu. Barma manzon Allah, Allah ka gyatta tsakaninmu, ka haɗa kawukanmu, ka haɗa kalmominmu. Barma shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ce wazkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah a gare ku ya ku Ausu da Khazraj. Iz kuntum a'da'an, lokacin da kafin musulunci kuke maƙiya juna, masu gaba da juna. Fa'allafa baina qulubikum, Ubangiji ya zo ya haɗe tsakanin zukatanku. Kullum abin da ake so wato ya zama haɗuwar zuciya ita ce gaba da haɗuwar kai. Ai sai zuciya ta haɗu, amma yanzu an zo an yi wani aka dirama dirama, ai wane da wane sun haɗe yanzu kaza, amma kowa a zuciyarsa yana wannan yana daban, wannan yana daban, to ba a yi komai ba. Amma idan zuciya ta haɗu to shi kenan. So da haka kullum zancen haɗuwar zuciya ake nema, domin ita ce abin da zai fidda samara. Saboda haɗuwar kai zai iya yiwa abin bai kai har zuci ba, sai ya zama akwai nifaƙa a ciki. Shi ne Ubangiji yake tuna musu, ya ce Allah ne fa ya haɗa tsakanin zukatanku da musulunci. Fa asbatum bi ni'mati iwana, kuka dawo kuka wayi gari kuna ƴan uwa a cikin addini, ƴan uwa a cikin jibintar juna, saboda ni'imar da Allah ya muku ta shiga musulunci ɗin nan. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari, da can kun kasance a bisa gefen wani wawakeken rami na wuta, abin da yake tsakaninku kawai da ku afka shine ku mutu kuna kafirai. Amma fa an qazakum minha, Allah ya tsamo ku daga wannan fadawa cikin wutar da imani da kuka yi. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayati, to irin haka ne kamar da Allah ya bayyana muku abin da aka ambata ɗin nan, yake muku bayanin ayoyinsa ko ku kwa shirya.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Lallai a samu wasu jama'a daga cikinku da za su riƙa kira zuwa alkhairi, shine su riƙa kira zuwa musulunci, su riƙa umarni da kyakkyawan aiki, suna hani ga mummuna. Waɗancanan ka masu kiran nan, masu umarni da hani ɗin nan, su ne marabauta. Ka ganin Ubangiji cewa ya minkum, a samu wasu daga cikinku, saboda a nuna shi aikin amru bil ma'rufi da nahyi anil munkari ba wai ya haɗa kowa da kowa ba ne, a'a ya haɗe wanda ya cancanta. Domin yanzu wanda yake jahili bai ma san ma'arufin ba, ta ƙaƙa zai zo ya umarni da ma'arufi? Bai san meye munkarin ba, ta yana zai zo ya hana munkari? Ta iya zuwa abin da yake so ya hana ɗin shine ainihin nagartar, shi bai sani ba, jahili ne. To saboda haka sai ake buƙatar sai cancanta. Shi yasa Allah bai ce duk gaba ɗaya ku zama masu wa'azi, ku zama masu kira ba, a'a sai ce wasu daga cikin ku. Kuma akasin abin da waƙi yanzu yake tafi a kansa. Nan aya cewa a samu wasu daga cikinku, ma'ana wanda suka shika sharuɗan da shari'a ta yadda da shi, cewa wani malami ne, a'a wani ya cancanta ya zo ya wa'azi. To yau abin da yake faruwa, an zo zamanin kowa mala, komai yana da takhassus, yana da specialization. Za ka ce wannan likita ne, wannan injiniya ne, wannan tela ne, wannan masassaƙi ne, ko wannan migini ne, kuma kowa an yadda a fagensa shi ya iya, kuma in harkar ta taso shi za a sa a gaba. Amma yanzu ban san wani abu da ya faru ba, malanta ita ce babu tahassusi a ciki. Kowa malam, da wanda suke ɗaliban ilimi da wanda ba ɗaliban ilimi ba, kar abun da duk da ba abun alheri ne in sun so addini, yan boko zan ce, kar yan boko su ji labari. Mutum kawai tun da ya taso firamare, sakandare, ya digirin digirgir harkar bokonsa yake, amma sai a zo ana maganar musun addini wai zai sa maka baki, ko ma ya ce da kai zai yi musu. Shi a nasa fagen ya yadda akwai tahassusi, amma a harkar addini wai ya zama kowane kari da doki zai zo in ana maganan masail zurfafa na addini ya ce shi ma zai sa baki, har ya riƙa tarjihi ya ce malam wane shine daidai, malam wane ba shine daidai ba.
Ita ko aya cewa ta a samu wasu daga cikin ku, sai malamai suka faɗi cewa wasu daga cikin ku ɗin nan ana nufin ga abin da Shehu Suyuti ya faɗa, ya ce wa min littab'id, ce ta shashantawa ce, a samu wasu shashi. Ya ce li'anna ma zukira fardu kifayatin la yalzamu kulla ummatin wa la yaliqu bi kulli ahadin kal jahili. Ya ce kira zuwa addini, umarni da hani ba na kowa ba ne, farilla ce ta kifaya ce, saboda irin wannan ba zai dace da jahili ba. Yanzu akwai mutumin da za ku zauna ku yi rabin awa ko awa ɗaya kuna musu, idan ka ɗauko mas'alar a littafin da take ka ba shi ka ce ja baƙin, ba zai iya ja ba, amma kuma shine zai riƙa maka wato husuma, har ma yana challenging ɗinka kan wasu mas'aloli. To gaskiya wannan rashin adalci ne. Kuma ni ta wani ɓangaren magan nake rashin ganin kimar addini ne. In har a fagen ka kai kana likita, ba za a zo a yi maka shigogo ba. Duk shehuntaka mutum, ko shi ne limamin limaman ƙasar, in an zo harkar allura ba za a ce yawa wani allura ba, kai za a ce kai. To ya shi kuma a fagensa za a zo kuma a ce kuma wai kai za ku riƙa sa'insa da shi akan nasa fagen. Wato 'yan boko sun fi abin nan irin wannan matsala. Ba gudu ake wani ya zama malami ba. Yanda kuka tsaya kuka kashe lokacinku kuka yi digirin digirgir a harkar boko, to in kuna so ku sa mana baki, duk da ni ba malamin ba ne, cikakken ɗalibi ma ban kai ba. A ai mun zauna da malaman, wanda ya zauna da malam yanzu yana mustawa na, shi ya isa ya ce shi malami ne. Ai magana nake faɗa ta gaskiya, ba wai tawalu'u ba. Ai wanda ka zauna da amirul jaishi, to kuma irin mustawa na ka ce kai ma malami ne, ai kai ma ka san me ka faɗa. To amma in sha'awa kuke yi, ai so ake dama kowa ya nemi ilimin addini, kowa ya fice a ilimin addini, ku shigo fagen. Amma ba kuna daga gefe kuna can a ɓangaren ku, kuma ku zo ku riƙa can kwala baki kuna maganganu, malamai suna magana kuna sa baki, kar shegiyar social media nan ta ji labari. Yaron da Fatiha ba zai kai ta lafiya lau ba, sai ka ga yana challenging ɗin manyan malamai wanda malaman malamansa akan mas'ala ta addini, amma an ka tsitse shi kai da shi ba zai kai Fatiha ba. To ku sha'awa kuke kuma ku riƙa sa baki a harkar addini, ku dawo makaranta. Yanda kuka iya wancan ku zo wannan ma ku iya, ai ba rufe ƙofa aka yi ba. Allah ya sa mu dace. To wala takunu kalladina tafarraqu, kada ku zamo kamar waɗanda suka yi daban-daban wato gabaran addinin su, suka sassaba a cikin addinin. Min ba'di ma ja'ahumul bayyinatu, bayan hujjoji sun zo musu, sune Yahudi da Nasara. Wa ulaika lahum azabun azim, waɗancanan ka azaba mai girma ta tabbata a gare su.
يوم تبيض وجوههم وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Ce ranar da wasu fuskokin suke haske suke fari, wasu kuma fuskokin suke baƙi ƙirin, shine ranar alkiyama. Ce to fa ammal ladina suwaddat wujuhum, amma waɗanda fuskokinsu suka yi baƙi ƙirin su ne kafirai, wanda jefa su cikin wuta za a yi. Sai a riƙa faɗa musu don uristawa a ce aka fartun ba da imanikum, dan me kuka kafirce bayan imaninku da kuka yi na ɗaukan alƙawari na ranar misaƙu? Kun ɗau alƙawari cewa in kun zo duniya za ku ba Allah, to kuma yanzu da kuka zo duniya sai kuka kafirce, to fa zuqul azaba kenan, tunda kuka yi kafirci sai ku ɗanɗana azaba bima kuntum takfurun, da abin da kuka kasance kuna kafircewa.
وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون.
Amma waɗannan da fuskokinsu su kuma suka yi fari, su ne muminai kenan, su wannan suna cikin rahama ta Ubangiji, ita ce aljanna, su masu dawama ne a cikinta.
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين.
Waɗancanan ka ayoyi ayoyi ne fa na Allah da muke karanta su a gare ka da gaskiya ya Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ba yana nufin zalunci ne ga talikai ba, ya zama ya danƙe su ba tare da sun yi laifi ba. A duk wanda kaga Allah ya yi masa sakamako kaza, to shi ya aikata.
ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور.
Abinda duk ke cikin sammai da ƙasai na Allah ne, mallakarsa ne, shi ya halitta kuma bayinsa ne, kuma zuwa Allah al'amura suke komawa.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Ina cewa ku al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun a ilimin Allah kun kasance fa ku ne mafi alkhairin al'umma wacce Allah ya bayyanar da ita ga mutane. Duk al'ummatan da Allah ya yi tun a azal, Allah ya san cewa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ya ba wa khairiyya. Can banu Isra'ila ba shi ne ya ce ikhtarna kuma alal alamina, Allah ya ce mun zaɓe su akan talikai, sai a ce talikan zamanin su. Saboda me? Saboda wannan ayar. A nan Allah ya ce al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce mafi alkhairin al'umma da aka fitar da ita ga mutane baki ɗaya. Kuna umarni da kyakkyawan aiki, kuna hani ga biran mummuna. To wannan kuma shine cikamakon sifar ta al'umma manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam, al'amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkari. Idan ya zama za a zo a yi taɓarna ba masu tsawatarwa, ba kuma za a kwaɗaitar da mutane alkhairi ba, to an ɗauke wa kai wannan sifar ta khairiyya. Domin da Allah ya ce mun fi kowa, to kuma ga siffar da ya ba mu. Duk da kamar da yanzu na gama maganar, shi ma kuma amrin da ma'arufin ya zama bisa cancanta. Wa tu'minuna billah, kuma daga cikin sifar ku shine kuna imani da Allah. Walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum. Da dai su ma'abuta littafin na Yahud da Nasara za su imani, wadda imanin nan ya fi zama alhairi gare su. Mu kuma wannan afdaliya da khairiyya da muka samu, mun sami ta ta kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko kamar da Shehu Busiri yake faɗa, lamma da Allahu da'ina li da'atihi bi ashrafir rusuli kunna akramal umami. Ce lokacin da Allah ya kira mai kiran mu ga biyayyar Allah shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kira shi da shine ashrafir rusuli, mafi ɗaukakar duk manzannin Allah. To mu kuma al'ummarsa sai muka zama mafi girman al'ummatai, gwargwadon girman bawa gwargwadon girman mamallakinsa. Saboda haka tun da mun liƙu da shi, to sai muka yi daraja, sallallahu alaihi wasallam. Minhumul mu'minuna, daga cikin ahlul kitabin nan akwai mu'minai na gaskiya kamar Abdullahi bin Salamin, Allah ya yarda da shi da abokansa. Wa aksarumul fasiqun, amma Allah ya ce amma kan ga yahudin nan mafi yawancin su kafirai ne, fasikai ne.
لن يضروكم إلا أذى وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون.
Su Yahudawan nan fa Ubangiji yake faɗa, ya ku musulmi, Yahudawan nan fa ba za su cuce ku da komai ba sai cutarwa ta fatan baki, shine zagi, narko, iya abin da za su iya muku kenan. Wa in yuqatilukum, Ubangiji ce kai in ma da a kaddara yaƙar taku za su fito su yi ku sahabbai, yuwallukumul adbar, wato za su juya su ba ku baya suna ababen risbawa, sun malayun saruna, sannan ba za a taimake su a kanku ba har abada, ku za ku yi nasara da su. Kuma abin da Allah yake nan iya rayuwar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba su taɓa gwabzawa da Yahudu, Yahudin suka yi nasara da su ba. An yi yaƙin Banu Quraiza, an yi abin nan yaƙin wannan ya suna su garin dabinan nan, garin Yahudawa, abin sai Allah ya so sunan zai faɗo maka. Haibar, yaƙin Haibar ba garin Yahudawa ba ne. Duk a wannan da aka yi duk ba inda Yahudi suka yi nasara da sahabbai. To dama kuma Allah ya ce ku sahabbai ba fa inda Yahudawa za su yi ku in ba da cuta sai dai ta fatan baki, sai dai zagi, amma ba za ku zo ku ja fata da su su galaba da ku ba. To mu ma albarkacin sahabban mu rauna nan wannan zamanin, Allah ka zama gatan mu akan Yahudawa.
ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله ويقتلون الأنبياء بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Ubangiji ya ce an liƙa musu wato ƙasƙanci da wulakanci inda duk suke, ba su da ɗaukaka, ba su da tsaruwa, sai dai da igiyar Allah da igiyar mutane. Ma'ana su Yahudu da inda suke suna cikin razani da firgici, sai idan waɗanda yanzu suka zama ahalin jizyati, to wannan alkawarin na Allah cewa sun zo sun zama kafiran amana ba za a kashe su ba, to shine amincinsu na cewa an sun taho ba za a far musu ba. Da kuma alkawari na mutane shine wannan dai yarjejeniyar da aka yi da su ce, amma duk inda suke ba sa cikin tsaruwa, ba sa cikin kwanciyar hankali, sai in sun shiga cikin wannan da'irar ta cewa an yi yarjejeniya da su za su riƙa biyan jizya. Wa ba'u bi ghadabin min Allah, kuma sun koma wato da fushi daga Allah, shine azaba.
وضرب عليهم المسكنة ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Kuma Allah ya ce an liƙa musu, an ɗamfara musu talauci, saboda wato sun kasance suna kafircewa da ayoyin Allah, suna kashe annabawa ba da wani alhaki ba. Wancananka saboda saɓansu ga umarnin Allah, kuma sun kasance suna ƙetare iyaka, wato suna ƙetare halal zuwa haram.
ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون.
Su Ahlul kitabi ɗin nan fa ba daidai wa daida suke ba, a ce duk bai ɗaya suke, saboda uban ya ce ai daga ahlul kitabin su Yahudawan nan akwai al'umma wanda suke a tsaye akan gaskiya, su ne kamar Abdullahi bin Salamin ɗin nan da aka faɗa ɗazu da abokansa.
نعم.
Waɗannan yatluna ayatin lahi, suna karanta ayoyin Allah ana allai a cikin lokuta na dare, wahum yasjuduna, alhali suna sallah suna sujjada ga Ubangiji.
نعم. يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين.
Suna ba da gaskiya da Allah da ranar lahira, suna umarni da kyakkyawan aiki, su hani gaburan mummuna, suna garaje cikin ayyukan alkhairi.
نعم.
Rancananka suna daga cikin managarta.
نعم.
To amma kuma daga kuma Yahudin akwai kuma wanda su kuma ba haka suke ba. Shi yasa uban ya ce ba kuɗin goro za a yi musu ba, akwai nagari akwai ɓatattu.
نعم.
Wa ma taf'alu min khairin.
من خير فلن تكفروه والله عليم بالمتقين.
Abinda duk kuka aikata na alkhairi to ba za a yar muku da shi ba, ba za a rasa muku da ladansa ba, za a yi muku sakamakonsa. Wallahu alimun bil muttaqin, Ubangiji masani ne da masu tsoronsa.
إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Haƙiƙa waɗannan da suka kafirce, wato dukiyoyinsu da ‘ya'yayensu ba za su wadatar musu komai da baran azabar Ubangiji ba. Wa ula'ika, waɗancanan ka ashabun nar, wato su ne ‘yan wuta, su ne ‘yan wuta, hum fiha khalidun, su masu dawama ne a cikinta.
مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكته وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون.
Kwatankwacin abin da su kafiran nan suke ciyarwa a wannan rayuwa ta duniya a cikin gaba da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, su ba wa wani kuɗi a je a ƙi manzan Allah, su ba wa wani kuɗi a kaza, su ba wa wani kuɗi a kaza, ko kuma a'a irin sadakar da suke amma suna kafirai, ce to irin wannan abin da suke ciyarwar kwatankwacinsa kamar misalin iska ce wacce ake ce mata busau, wanda a cikinta akwai tsananin zafi ko kuma tsananin sanyi, wacce ta zo ta samu hatsin wasu mutane da suka zalunci kawo kansu da kafirci da saɓo, sai ta halakar da wannan hatsin ba su amfana da shi ba.
نعم. نعم.
To irin yadda wannan iska busau in ta taho da amfanin gona da yake tsaye za ta ƙone shi da zama ba a amfana ba, ce to haka kamar nafaƙar kafirai take. Za su ciyar Tunda da kafirci, to wannan ciyarwar ta banza ce, ko kuma sun ba da kuɗi don su yi maƙarƙashiya ga addini, to Allah ba zai sa wannan abin yi amfani ba. Yadda waccan shuka wannan busasshiyar iska ta busar da ita ta ƙone ta, to haka su ma kamar kwatankwacin kuɗin da suke kashewa na gaba da addini, ko kuma kuɗin da suke kashewa a matsayin wai suna sadaka tare da ba imani a tare da su. Amma zalamahumullahu, Allah bai zalunce su da tozarta ciyarwarsu ba, sai dai su ne suka zalunci kawukansu da kafirci. Ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون.
Ya ku wanda kuka ba da gaskiya, kada ku riƙi basake ciki, wato shine abokai na asiri wanda za ku riƙa tsinkayar da su akan sirrinku, waɗanda suke ba daga cikinku ba, su ne Yahudu da Nasara ɗin nan da munafiƙai. Wani ya ce kar ku riƙe su basake ciki, mana kar ku riƙe su abokai na ƙudda ƙudda za ku riƙa ba su labarin sirrukanku. La yalunakum khabala, waɗanda su waɗannan ba sa taƙaita muku a cikin ɓarna. Wa duma anitum, kullum burinsu me zai sa ku wahala, a ce yau kuna cikin tsananin talauci ko kuna cikin tsananin rashin lafiya ko kun yi wata asara. To su kafiran nan fa kullum burinsu kenan. Qad badatil baghdha'u min afwahihim, gaba da ƙiyayya ta riga ta bayyana daga bakunansu, shine yadda suke fadawa cikin mutuncinku. Za ku zo wani ɗan abu kyas ya haɗa sai su riƙa zubar da maganganu na cin zarafi, cin mutunci. To ban ya to kuma sannan irin waɗannan su za ku zo kuma yadda su ba sake ciki. Wa ma tufi sudurum akbaru, kuma Allah ya ce kuma duk wannan cin mutuncin naku da suke da sakin baki a kanku, abin da zuciyarsu ta ɓoye na ƙinku ya fi girma daga abin da suke faɗa na zagin da suke muku. Qad bayyana lakum al-ayati, haƙiƙa dai mun yi bayanin ayoyi gare ku bisa ƙiyayyar da kafiran nan suke muku. In kuntum taqiluna, in kun kasance kuna hankalta wancanan ka, to kada ku daukake su.
وأنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عرضوا عليكم إلا أناملنا من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور.
Ban je ci hantum faɗa kika ji, to gashi ku ya ku waɗannan muminai kuna son waɗannan kafirai saboda wani ɗan kusanci da kuke da shi da su, ko kuma wata abota ce kuke da su, kuma shine sai ku zo ku ja su a jiki har ku riƙa sirri da su. Kuna son su amma su ba sa son ku saboda kun saba da su a addini, kuma ku kun yi imani da littafi baki ɗaya, ma'ana duk littattafan nan Attaura, Injila, duk kun yi imani da su, amma su ba su yarda da naku littafin ba. Idan sun gamu da ku sai su ce sun yi imani, amma idan suka ba da baya, wato suka kaɗaita, addu alaikum al'anamila, sai su ciji yatsu a gare ku. Ma'ana irin shi cizon yatsu kamar alama ce ta nadama ko ta ɓacin rai, ko da ba an cewa na ya ciji yatsa, ai ba ɗauko yatsan ya sa a cikin bakinsa ya ciji shi ba, ko ana cewa ne yana cizon yatsa, ma'ana yana nadama da baƙin ciki kan wani abu da ya samu. To shine kullum in suka gan ku, ku sahabban nan Ausu da Khazraju da Muhajiruna, to su gan ku kun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, kuna abu da zumma ɗaya da kalma ɗaya, cizon yatsa suke, ransu ɓaci yake, ba sa ƙaunar su ga haka. Ba ɗazun nan muka gama faɗa ba, duk bai fi shafi biyu baya ba, ba Yahuda ya zo ya ga suna zaune kansu a haɗe, nan da nan ya je ya kunno wutar fitina. Wani ya ce to in suka gan kun nan a haɗe, cizon yatsa suke, ma'ana suna samun damuwa da baƙin ciki da ɓacin rai kan ya aka yanzu kanku ya haɗu. Qul mutu bi ghaizikum, wani ce to ce ne da su ku mutu da baƙin cikinku, ma'ana haka za ku wanzu har zuwa mutuwa.
Ba za ku ga abin da zai faranta muku ba. Yau ku ga sahabban manzon Allah ɗin sun zo, wato sun koma Ausu da Khazraju, sun koma 'yan gidan jiya, sai dai ku mutu a haka. Inna Allah alim bi zati sudur, haƙiƙa Ubangiji masani ne da abin da halin kirazan bayi.
إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط.
Idan wato wani kyakkyawan abu ya same ku kamar ni'ima ko nasara ko ganima, ta su'uhum, bakanta musu take. Wa in tusibkum sayyi'atu, amma idan wani mummunan abu ya same ku, kamar a ce an samu risbawa, ya wato rana ta ɓaci a wurin yaƙi, ko kuma an samu wani fari ba a samu amfanin abinci ba, to sai su ta murna suna jin daɗi. Ya ce wa in tasbiru, amma idan kuka haƙura kuka jure bisa wannan cuta tasu, kuka ji tsoron Allah a cikin barin wato muwalati da su, to la yadurkum kaiduhum shay'a, wannan kaidin da kullakullan da suke muku ba zai cutar da ku da komai ba. Inna Allah bima ya'maluna muhit, haƙiƙa Ubangiji mai kewayewa ne da abin da suke aikatawa, ilimin sa ya kewaye da komai, kuma zai musu sakamako a kai.
وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم.
Ka ambata ya sallallahu alaihi wasallama lokacin da ka waye gari daga iyalinka daga Madina, ka fito kana saukar da muminai guraren tsayuwa inda za su tsaya don gabza yaƙi, wannan yaƙi da aka yi na Uhudu. Wallahu sami'un alim, Ubangiji mai ji ne da maganganunku, masali ne da haluluwanku. An ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita wato wannan daga ta yaƙin Uhudu, ya fita da mutum 1000 ko kuma dubu ba hamsin. Su kuma mushrikai a lokacin suna su 3,000, kaga ninkin musulmai uku kenan. Ya sauka a wannan zaza, a wannan loko, shi shi'ibu shine hanyoyin da suke tsakanin duwar wasu. An ce a watan Shawwal ne shekara ta 3 bayan hijira, da ya je ya tsara inda wato gurin tsayawar musulmi zai kasance da filin inda za a fafata ɗin, sai ya sa wato rundunar yaƙin musulmin suka zama a bayan dutsen Uhudu. Can a bayansu kuma ya jera sahu, ya zauna wasu mayaƙa a can saman a kan dutsen. Ina nan in ka je koyau alhazai da ake zuwa da 'yan umra, ko in an je Uhudu akwai Jabalin Rumat, za a gan shi dan bai kai tudun wancan ɗin ba. To shine wannan Jabalin Rumat, a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ajiye gwanayen harbi da kibau. Ya ce ku, ya sarauta musu Abdullahi dan Jubairu, ce suna nan gefen dutsen. Ya ce ku aikin ku kawai ruwan kibiya za ku ta yi don kar su bullo mana ta baya, mu mun fuskance su, ku kuma kuna na nan, da kun ga za su kewayo mana ta baya kawai ku ta musu ruwan kibiyoyi. Ko mun yi nasara ko an yi nasara da mu, kakku bannan. To shine kuma liyaqdi Allahu amran kana maf'ula, sai ya zama ana fara yaƙi nasara gagagagaga, sai wasu suka riƙa su masu bagurin su je su ɗebi ganima. Ɗaya daga cikinsu wato Abu Jabirin As-Sulami yana cewa ina muku magiya, ina ga muku da Allah a cikin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma ina suka tafi. To ashe sun fahimci su kuma mutanen Makka cewa can wannan kafar, saboda manzon Allah masanin yaƙi ne, wannan kafar da ya toshe sun fahimci babu ita, babu wannan toshiyar. Lokacin sai na Khalid ibn Walid bai musulunta ba, shi ya jawo wata bataliya, wata tawaga suka kewayo ta baya, kawai sai suka ji sahabban nan sun kwarara cikin fili ana abu, kawai sai suka ji kuma sara da harbi da duka ta bayansu. Gaba ga kafirai sun fuskanto nan ma baya ga su an sa su a tsakiya. To shine fa aka yi abin da aka yi.
Ce iza hammat ta'ifatan minkum an tafshala, lokacin da wasu jama'u daga cikin guda biyu daga cikin ku suka yi nufin wato su karaya gabarin fita yaƙi, shine lokacin da akwai wannan ra'asul munafiqina dan Salula, shi dama tun a farkon tafiyar ma ya riƙa sassage gwiwoyin mayaka, ina cewa to su dan me zama za su fito haka kawai su fito su kashe kansu akan manzon Allah. Yana nuna kamar manzon Allah yana nuna kamar bako ne ya zo garinsu, su kuma haka kawai za su zo su fito da 'ya'yansu da 'yan uwansu kawai su ma su raka shi yaƙi, su je su karkashe kansu. Ya riƙa sage wa munafiƙai 'yan uwansa gwiwa. Saboda haka tun a lokacin wasu ma daga munafiƙan suka yi rubas dan muminan gasken a saka yi musu gwiwa. A to su wane da su wane duk sun gudu, mutum shi ga shi ma gwanda ya ta kansa. Yana cewa ku dawo, shi Abu Jabirin Asulami suna cewa launa annabi qitalan lattaba anaku, yana cewa da sun iya yaƙi da sun bi sahabban, amma su ba su iya yaƙi. Shi dan Ubay dan Salula da shi da mutanensa. Wallahu waliyuhum. To su waɗannan jama'a guda biyu na musulmi, Allah ne mai taimakon su. Wa alallahi falyatawakkal mu'minun, mu'minai su dogara a bisa Ubangiji ba da waninsa ba.
نعم. ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون.
To shine da abin da ya faru ya faru din, abu zama abin sai da ya kai har kan shugaba sallallahu alaihi wasallam, ya zama wato wannan abin da Allah ya girmama shi da shi na cewa a Allah ya rasa wani abu ma na jikinsa, zama haƙoransa na gaba da fuskarsa kaza kaza dai. To wannan abubuwan shine sahabbai da abin ya zama bai musu daɗi ba, to shine sai Allah yake tuna musu ni'imarsa cewa to yanzu da kuke ta mita ku sahabbai cewa kaza ga wane ma an yi kaza, wane ma an yi kaza, ga kaza, musamman shugaba ɗin an yi lokacin da ana ciki shi ɗan ya zo ya sa kururuwa yana cewa ai wanan ma babu shi, an kashe shi. Shugaba suna cikin wani guri, wani kwari, da ya ji haka, saboda mikuna da sara da waye da suke jikin shugaba, amma ba za ma a iya yunƙuru a tashin ba. Aka a yunƙura a tashi, sai da ƙarshe a cikin sahabbai wani shi ya iya sunkuyawa, shugaba aka hau gadon bayansa, manzo Allah ya miƙe tsaye da shugaba, saboda ba za a iya tsayawa ba, miki da yake jiki. To sahabbai suka hango shi ana cewa ƙarya ake, gashi nan da ransa. To sannan fa sai kuma Allah ya sa musu juriya, sai dukiyar ta daki suka riƙa dawowa. To shine wato Ubangiji yake tuna musu, to in kun ji wannan rashin daɗin to ku tuno ma kuma da ai na yi muku, da ai na faranta muku. Yace wala kan nasarakum Allahu bi Badr wa antum azilla. Yanzu kuna jin cewa kuna ta kaza, an yi kaza, an yi kaza, to ku tuno mana da a Badar kuma ba na taimake ku ba. Yace wa antum azilla, a lokacin ba ku da yawa, ba ku da yawan makami. Fattaqullaha la'allakum tashkurun, ku ji tsoron Allah ku kwa gode masa.
إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم ويمدكم ربكم ب3,000 من الملائكة منزلين.
Shine a lokacin da gashi ne irin ɗaukin da ne muku, kun tuno cewa yanzu an muku kaza, to ni kuma ku tuno da ne muku kaza, ba nasarar na bara fa ku ba. Kuma yanzu wannan ma abin da masana suke faɗa, ai ladabi aka yi wa iyayen namu cewa idan ya ce kaza shi shugaba, to idan aka saba masa to Allah baya bari a ji da daɗi. Gashi ga abin da ya ce musu su yi ne, ai aka samu wasu suka saba umarninsa, to shine tunda aka saba abin da ya ce, to sai Allah ya saki wato abin lamarin kafiran, cewa aka saki hannunsu suka yi kan musulmin. Ce to ba na yi muku kaza a ranar Badar ba, ce ka ambata lokacin zamanin da kake faɗa wa muminai Kake kwantar musu da hankali sanda za a yi wannan gabzawa ta farko, kake cewa alam yakfikum an yumiddakum rabbukum bi salasati alafin min al mala'ika, cin bai ishe ku ba ne Ubangijinku ya ƙare ku ya taimake ku da wato 3,000 na mala'iku wanda za su sauka don su taimaka muku. Ce ai wannan ya ishe ku, don wannan ma don kwantar muku da hankali ne ku ji an ce dubu kaza ɗin nan, amma mala'ika ɗaya zai iya halakar da duniya gaba ɗaya. Eh to amma Allah ce saboda tashrifi ga manzon Allah da rundunar manzon Allah, Allah ce to ga mala'ika 3,000 nan su zo su taimaka muku, inda kafiran sun fi ku ya to ku ga mala'iku an turo muku. Ce na'am, Allah ya ishe ku, domin idan kuka haƙura a bisa gwabzawa da maƙiya ɗin nan, kuka ji tsoron Allah, wayannan mushrikan suka zo muku wato a lokacinsu nan take, a wannan lokacin gasu sun zo, to kuma suna zuwa ku kuma Allah zai ƙaro muku mala'ika 5,000 waɗanda suke masu alama. To saboda haka aka ce to in an ce nan 3,000, nan an ce 5,000, akwai inda aka ce ma 1,000, to ana nufin tawaga tawaga suka riƙa zuwa mala'iku. Da 1,000 ce ta zo, can sai ga wasu 2,000 sun zama 3,000, can sai ga 2,000 kaga sun zama 5,000 ne. Saboda haka aya duk tana nan, karka ce to nan an ce 5,000, nan an ce 3,000. A'a, ana nufin ba lokaci ba, tawaga tawaga suka riƙa zuwa. Ga wannan bataliyar ta mala'iku ta zo, akwai mala'ikun da mala'ika Jibril shi ya yi musu kwamanda, akwai wanda mala'ika Israfilu shine kwamandan su, haka haka suka taho da an zo ne taimakon shugaba sallallahu alaihi wasallama, wanda an ce wannan ba al'adar Ubangiji ba ce ya aiko rundunar mala'iku su zo su yaƙi tare da mutane, sai a taimakon manzon Allah, Allah ya haka. Na'am. Wa ma ja'alahu Allah, wannan ƙare-ƙaren da Allah yake ga mala'ika 1,000, ga an kuma ƙaro 1,000, an ce bai sanya wannan ba ne fa sai dan albishir gare ku da nasara, wadda tatma'inna qulubukum, kuma dan zukatan ku su nutsu. Saboda kada ku ta samun damuwa cewa kafirai sun fi ku yawa, sun fi ku yawan makami, sai ake ce muku ga mala'iku nan ma sun zo, kuma sai kun tafi dan ku gani ra'ayal aini, sai mutum ya zabura kan kafiri, kan ya ƙarasa kawai sai ya ga kai ya guntule ya faɗi. To ya san cewa ai mala'ikun suna nan kenan, suna taya su yaƙin.
النصر إلا من الله.
Ce wa man nasru ila min dilato, amma ku sani gaba ɗaya fa nasara bata kasance ba sai daga Allah. Su ma mala'ikun ba su ne nasara ba, Allah shine mai ba da nasara.
ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين.
Allah ya taimake ku ne don ya halakar da wasu ɓangare na waɗanda suka kafirta ɗinnan, wasu a kashe su, wasu a ribace su, ko kuma ya ƙasƙantar da su sai su komo suna taɓaɓɓu ba samu abin da suke nema ba.
ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون.
Wannan kuma an ce an kuma dawowa ne kan nan an tuna musu to da kuka ji raɗaɗi to a wancan yaƙin kuma ga yanda ne muku. To sai aka dawo kuma aka komo zancen Uhudin. Lokacin da wannan abin da na fara faɗa ɗazu cewa aka karya haƙoran gaba na shugaba sallallahu alaihi wasallama, ya zama aka rotsa fuskarsa.
نعم.
To shine sai yake cewa ta ƙaƙa mutanen da suka caɓa suka kwaɓa fuskar annabinsu da jini, ta ƙaƙa za su rabauta. To kuma an ce wato abin da ya sa yake faɗar damuwarsa akan cewa sun halaka, ba wai zancen yanzu an yi wa haƙorinsa kaza ba. A'a, abin da yake bakanta masa cewa duk hasken shiriyan nan ga shiriya tarwai a gabansu, an zo ma an gwabza wancan karan, an yi Badar, ba su ji da daɗi ba, maimakon su shirya kuma yanzu aka zo suke wannan. Yanzu waɗanda suka zo suka yi wannan shi ya san matsayinsa a gurin Ubangiji. Wanda suka yi wannan yana ganin wato yana musu nadama na baƙin cikin cewa ga alheri amma ba su rabauta da shi ba.
To shine sai Ubangiji ya ce, ya Rasulullahi, lamarin fa ba a hannunka yake ba, ba ka da komai a cikin lamarin, kawai aikinka ka kira su, zancen kuma su shirya wannan aiki ne na Allah. Aw ya tuba alai, saboda ka ba kai kawai ka yi haƙuri har zuwa Allah ya karɓi tubansa in ya nufin za su shirya, wanda su za su musulunta ba su musulunta ba. In sai na Khalid ibn al-Walidi shine kwamandan wanda suka zo suka yi wannan abun, ba gashi yanzu yanda matsayinsa ya dawo a musulunci ba. Aw yu'azzibahum, ko kuma in ya ga dama ba shiryar tasu zai ba, sai ya musu azaba. Fa innahum zalimuna, in ma ya musu azabar ai su ne azzalimai, don su suka yi kafirci.
ولله ما في السماوات وما في الأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله غفور رحيم.
Abin da ke cikin sammai da ƙasai duk na Allah ne, mallaka da halitta da bauta. Yana gafarta, yana yin gafara ga wanda ya ga damar yi wa gafara, ya yi azaba ga wanda ya ga damar yi wa azaba. Allah mai gafara ne ga waliyansa, mai jin kai da su.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Ya ku wanda kuka ba da gaskiya, kada ku ci riba ninkin ba ninki, aban ninninkawa. Ku ji tsoron Allah don ku haƙiƙa kwa rabauta.
واتقوا النار التي أعدت للكافرين وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون.
Ku ji tsoron wuta wacce aka tanade ta don kafirai, za a yi musu azaba da ita. Kuma ku yi biyayya ga Allah, ku yi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ku a ji kanku. Allah ka ji kanmu. Sadaqallahu alazim wa rasuluhu kana malaka shahid.